Babbar jam'iyyar PDP mai yin adawa a jihar Legas ta gamu da koma baya bayan wasu jiga-jiganta sun fice. Mai magana da yawun jam'iyyar tare da wasu manyan shugabanninta sun sauya sheƙa zuwa APC mai mulki a jihar. Sun bayyana cewa matakin da suka ɗauka ya yi daidai domin jam'iyyar PDP ta riga ta mutu murus. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Mai magana da yawun PDP na jihar Legas, Hakeem Ambode, ya sanar da ficewa daga jam'iyyar. Hakeem Ambode ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Amode tare da wasu fitattun shugabannin PDP sun bayyana sauya sheƙar ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a ranar Litinin a Ikeja da ke jihar Legas. Ƙusoshin PDP sun sauya sheƙa zuwa APC. Ya bayyana cewa shi da sauran waɗanda suka sauya sheƙar sun samu ƙwarin gwiwa daga jagorancin hangen nesa na ɗan takarar gwamnan PDP a zaɓen 2023, Abdulaziz Adediran Jandor, wanda shi ma ya riga ya koma APC. Yau muna tsaye a gabanku domin sanar da ku wani muhimmin mataki da muka ɗauka. Mataki ne wanda ke nuna juyin juya hali ba wai gare mu kaɗai ba, amma ga ɗimbin masu kishin ci gaban siyasa da suke tare da mu tsawon shekaru. A yau mun yanke shawarar rushe dukkanin tsarin jam'iyyar PDP a jihar Legas daga matakin mazaɓu har zuwa jiha domin mu haɗe da mai girma Jandor mu koma gaba ɗaya cikin jam'iyyar APC. PDP a matakin ƙasa da jiha ta kauce daga ginshiƙin da aka kafa ta a kansu, ginshiƙan da suka sanya ta ta zama babbar jam'iyyar siyasa mafi kima a nahiyar Afirka. Hakeem Ambode da yake magana a madadin 'yan takarar majalisar dokokin jiha na PDP a zaɓen shekarar 2023, Ibrahim Balogun, wanda ya tsaya takara a mazaɓar Kosofe, ya ce ya ɓata shekaru 18 ba tare da wani ci gaba ba a PDP. Za mu yi aiki tuƙuru domin ganin nasarar Tinubu a shekarar 2027, za mu shiga APC gaba ɗaya. Jandor jagora ne mai hangen nesa wanda ya cancanci a bi shi saboda yana tare da talakawa, a cewar Ibrahim Balogun. Shugabannin PDP sun koma APC a Legas. Sauran shugabannin PDP da suka bar jam'iyyar sun haɗa da Prince Rufus Adeniyi, tsohon mataimakin sakataren shirye-shirye na PDP Legas ta Yamma, da Jerry Afemikhe Olori Odo, wanda ya tsaya takarar majalisar wakilai a mazaɓar Surulere ta ɗaya. Haka zalika, Taofiq Obanikoro, Tunde Pratt, Shashid Aregbesola, Suleiman Thompson da Taofiq Kuye duk sun sauya sheƙa daga PDP zuwa APC. Sauran sun haɗa da Adeniyi Kazeem, tsohon shugaban PDP na ƙaramar hukumar Ojo, da Fasto Ogunleye, mai taimakawa ɗan takarar gwamna na PDP a 2027 wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai.